TV, tashar al'umma.
Mun fito za mu gaisuwar ban girma ga Sayyida Khadijatul Kubra daga bakin dakarun Sayyida Khadijatul Kubra. Assalamu alaiki ya Daira, assalamu alaiki ya Maduhura, assalamu alaiki ya Ummu Zara, assalamu alaiki ya Al-Kubra. Amincin Allah ya tabbata a gare ki ya kyakkyawa mahaifiyar kyakkyawa, uwar gidan kyau, kakar kyawawa, Sayyida na Khadijatul Kubra. Amincin Allah ya tabbata a gare ki ya wankakkiya mahaifiyar wankakkiya, kakar wankakku. Amincin Allah ya tabbata a gare ki ya wadatacciya, mamar wadatacciya, kakar wadatattu. Amincin Allah ya tabbata a gare ki ya sarauniya mahaifiyar gimbiya, matar sarkin duniya, kakar jiragen shirya, zauji Muhammadin Rasulullahi. Takawar ki lafiya matar Annabi, uwar gidan Annabi, amaryar Annabi, farin cikin Annabi, hasken ruhin Annabi. Mun durƙusa a gabanki Tija dan cikar isarki, dan cikar isar 'ya'yanki, dan Rasulu angogonki, dan Batulu ya a gare ki, samu cikin hadimanki ya mahaifiyar Sayyidatu Nisa'il Alami. Ina gwanar wasu ga tamu, mahaifiyar Batulu Ummu Sayyida Khadija uwarmu. Kai mu durƙusa mu kai gaisuwa ga wali ya zauji waliyi Muhammadin Rasulullahi. Je ki a lafiya maulati, mun fito muna da garanti gunku Rabbi ya cire datti, mai Abul Hasan mai fati, duk mai shakkar matsayinki ya taɓe. Zauji Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Nana Khadija kin isa, kai ku miƙe mu gaida mai isa. Ai salitu ma'ana asara mata, dan wallahi ita ce mai matsayin duniya da lahira. Mijinta ya wuce kowa, 'yarta uwar gidan kowa. Ya zo a ruwaya cewa ranar lahira annabawa da mala'iku za su zo su durƙusa a gaban Sayyida Azzahra. Tambaya, ita Sayyida Fadima gaban wa za ta je ta durƙusa? Amsar ita ce za ta je ta gaishe da mahaifiyarta mai cikar isa, wato mai babban ɗaki, Sayyida na Khadijatul Kubra. Kan Sayyida Khadija ba mu san tsoro ba, ba mu san me ake kira da tsoro ba. Uzairiya Group ban fara ba, ba mu san ranar dainawa ba. Ibada muka mai da lamarin maulati na Khadijatul Kubra. Assalamu alaiki ya Dahira. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
G Channel TV, tashar al'umma.